Da farko shi aure dai da Allah ya riga ya tsara shi. Wato wata ibada ce wacce take mai mahimmanci don samar da al'umma da ake zaune tare. Bi ma'ana don samar da tatacciyar al'umma, a ce kowane yana da asali. To amma aure da yawa mutane ba sa ɗaukar shi matsayin ibada, suna ɗaukar shi sana'a ne. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kashe aure.
Sana'a?
Eh, sana'a a wajen musamman ga mata ko ga wasu mazan. Don yanzu da zaka samu mata da suke yin aiki na gwamnati ko aikin zuwa ofis guda 100, inda zaka tambaye su su haƙura da ɗaya, auren ko sana'ar, wallahi za su bar auren. Me ya ɗauki wannan? Akwai nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana da ya kamata mu rinka shiri auren, mu ɗauke shi a matsayin da muhimmanci. Imam Aliyu dan Abi Ɗalibin ya ce baya halasta namiji wato ya rinka yin abubuwa uku ko ya sakaci da abubuwa uku gidansa, gidan ba zai riƙu ba. Haka mace in tana yin abubuwa guda uku, gidan zai zama kawai inda ka san gidan gala ne. Saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Namiji ya kamata komai ƙarancin sa ya ƙoƙarin ya ɗauke nauyin da Allah ya ɗora masa, to zai kafa umarni da doka a gidansa. Amma namijin da bai ɗauka hidiman mace, to su mata suna fakewa da wannan, iyayenta kuma suna ɗaure mata gindi akan wannan. To me ma yake maki? Ita fa take ci da kanta, ita take biya ma kaza. To wannan matsala ce. Shi sa Aliyu dan Abi Talib ce kakka zanto mai rowa a cikin gidanka. Idan kana rowa a gidanka, ce ba za baka da security kuma ba za ka juya gidan ba. Sannan namiji dole sai ya tsaya tsayuwa ta tsayuwa mai daka. Shi ke ba da umarni, ba umarni ake bashi a gidan ba. Kuma namiji sai ya nuna shi mara tsoro ne. Kamar yadda mace dole sai an nuna mata mahimmancin tattali. Duk mace da ba ta tattali, to gidan ba zai zaunu ba.
Kuma dai.
Eh, sannan kuma duk mace mai yawan magana, duk mace mai yawan magana, to ba wata mace mai yawan korafi. In dai zaka samu mace mai yawan korafi, mai yawan complain, mai yawan an ce kaza, mai yawan abu kaza bai min daɗi ba, komai soyayya da namiji ke mata sai ta sauke gejin soyayya daga cikin zuciya, saboda namiji baya son kwakwazo da mace take.